Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Amina Marmari. Suwa farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa da zarar ya kammala wa'adin mulkin sa zai koma ƙasarsa ta haihuwa da zama na dindindin. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce muddin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya ɗare kan mulki, za a ga sauyi sosai a ƙasar. Hukumar daƙile masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi kira ga 'yan ƙasar da su siya kayan da hukumar ta karɓe daga hannun gwamnati. Gwamnatin jihar Kogi ta ayyana ranar Alhamis a matsayin hutu da ta bayar sakamakon ziyarar da shugaban ƙasa zai kai jihar. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku kuma biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau dai muna Litinin 2 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai koma garinsa na haihuwa wato Daura da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa don gujewa matsaloli. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Lahadi lokacin da ya karɓi baƙuncin mazauna babban birnin tarayya don taya su murnar bikin Kirsimeti. Kazalika, Buhari ya gode wa 'yan Najeriya da suka yarda tare da amince masa ya shugabance su. Ya ce duk da ci gaba da aka samu ta fasaha da kimiyya, hankalinsa zai fi kwanciya idan ya koma garinsa. Buhari dai ya jima da cewa da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa zai bar Abuja gaba ɗaya don kaucewa shiga sabgogin gwamnatin da za ta gaje shi. Rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wani mutum mai shekaru 49 wanda ya kashe tare da jefa 'yar uwar budurwarsa a cikin tanki. Rundunar da ke yaƙi da masu yin garkuwa da mutane a jihar ƙarƙashin jagorancin Ogini Chukwuemeka ta bayyana hakan ga manema labarai a Calabar a jiya Lahadi. Mr. Chukwuemeka mai matsayin sufeto na 'yan sanda ya ce wanda ake zargin Iyo Besi, wanda a halin yanzu yake tsare, ya amsa laifinsa bayan kama shi da safiyar Lahadi a ƙaramar hukumar Akpabuyo. Ya ce wacce abin ya shafa, Harmony Idonwega mai shekaru 45, an bayyana ɓacewarta tun a ranar Alhamis 23 ga watan Disamba. Chukwuma ya ce an kama wanda ake zargin ne bisa ga sahihan bayanan sirri daga sashen dabarun yaƙi da garkuwa da mutane. A cewarsa, wanda ake zargin a baya ya bayar da bayanan ƙarya cewa wacce ya kashe ta sayar masa da gida kimanin naira miliyan 9 kuma sai ta nemi ta hana shi kuɗin. A nan kuma za mu ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa mutanen jihar Zamfara cewa za a ga sauyi idan Asiwaju Bola Tinubu ya ɗare kan karagar mulkinsa. Manema labarai sun rahoto cewa Muhammadu Buhari ya nuna za a samu matuƙar ci gaba fiye da wanda aka samu a ƙarƙashin jagorancin cinsa cikin tsawon shekaru 7. Shugaban Najeriya ya yi wannan bayani ne ta bakin Farfesa Isa Ibrahim Pantami wanda ya wakilce shi wajen gasar Alƙur'ani da aka shirya. Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi jawabi a gaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima a Gusau. A nan ya nuna sa ran APC za ta lashe zaɓen na shekarar 2023. A jawabin da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar Zamfara Yusuf Idris Gusau ya fitar, an fahimci cewa shugaban ƙasa ya je Gusau ne wajen rufe gasar shekarar nan ta shekarar 2023. A madadin shugaban ƙasa, Farfesa Isa Ali Pantami ya ji daɗin irin tarbar da aka yi masa dalilin ƙoƙarin da gwamna Bello Matawalle da manyan 'yan jam'iyyar APC. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku.
Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta yi kira ga mutane su nemi sayan kayan da gwamnati ta karɓe. A ƙarshen makon nan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kayan da gwamnati tarayya ta karɓe su suna garuruwan Lagos, Rivers, Anambra, Gombe da kuma jihar Delta. Har ila yau an karɓe ɗaya daga cikin 'yan siyasa daga 'yan kasuwa a jihohin Ebonyi, Kaduna, Delta, Edo, Kwara, Cross River, Osun, Oyo da birnin tarayya Abuja. Ana zargin daga cikin kayan da kadarorin da aka karɓe a birnin Abuja, Lagos da Fatakwal na tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke ce. Hukumar ta EFCC ta ce tana tuhumar Diezani Alison Madueke da mallakar waɗannan kaya ta haramtacciyar hanya. Tun shekarar 2015 ake shari'ar da 'yar siyasar a kotu. Rahoton ya nuna unguwar Banana Island da ke Lagos katafaren gidaje 23 aka karɓe a hannun Alison Madueke wanda ta yi minista a mulkin PDP. A wani jawabi da ta fitar a ranar Asabar 25 ga watan Disamba shekarar 2022, hukumar EFCC ta ce mutane da kamfanoni da suka yi sha'awar kayan za su iya sayen su. Gwamnan jihar Ebonyi ta umarci jam'iyyar APC reshen jihar da ta biya tarar naira miliyan 5 a dalilin saɓawa doka mai cikakken iko ta 3 ta shekarar 2022. Hukumar dillancin labaran ƙasa ta ce mai girma David Umahi ya samu jam'iyya mai mulki da aikata laifi wajen yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. Doka ta uku da gwamnan ya kawo a shekarar bana ta haramta wa jam'iyyun siyasa amfani da wasu wuraren zaman al'umma wajen yaƙin neman zaɓe. Bai halatta a yi kamfen a makarantu, tashoshin zirga-zirga da kasuwanni ba ba tare da izinin gwamnati ba. A wata sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Ebonyi Ocheni Oriji ya fitar ta nuna takaici akan yadda ake saɓawa dokar nan. Ocheni Oriji ya yi magana a garin Abakaliki a ranar 25 ga watan Disamba shekarar 2022, ya ce jam'iyyun siyasa suna ɗora fastoci a tituna, gadoji da kuma layukan wuta. Gwamnatin jihar Kogi ta ayyana ranar Alhamis a matsayin hutu saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ziyara jihar. Gwamnatin ta ce Buhari zai kai ziyarar ne don buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar Yahaya Bello ya kammala. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Kingsley Fanwo ya fitar a ranar Lahadi a Lokoja, babban birnin jihar. Ya ce shugaban ƙasa kuma babban kwamandan askarawan Najeriya Muhammadu Buhari GCFR zai ziyarci jihar Kogi a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2022 domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Gwamnatin jihar ta buƙaci al'umma da su fitar da farin layin farin dogo don tarbar shugaban Buhari.
Haka zalika, gwamnatin ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago da masu zaman kansu da jami'an tsaro su tabbatar da zaman lafiya ya wakana a yayin ziyarar ta Buhari. Buhari dai na ci gaba da ziyartar jihohin Najeriya don ƙaddamar da ayyuka. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin Edita Khadija Ahmad Tari, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.